Tun yaushe ni ɗin nan na muƙabalanci Zakzaky yana kirarin uban shi malami ne, kakan shi malami ne, kakan uban shi malami ne, haka yake cewa shi malami ne. Ya zo ya buɗe ko da Ahalari ya karantar, a samu karatun Zakzaky yana karantar da ko da Ahalari. In bai yadda da Ahalari ba, tun da littafin Ahalus Sunna ne, ya sanya Tahrirul Wasila ta Khomeini, littafin Shi'a ne na fikihu, ya karantar da tsarki da duk abin da ya shafi ibada a Shi'ance, amma ya karantar. Ba zai karantar ba. Ya ɗauko littafin hadisi ya karantar, ba zai karantar ba. Ya ɗauko littafin tauhidi ya karantar, ba zai karantar ba. Ya saka littafin tafsiri ƙwaya ɗaya ya karantar, ba zai karantar ba. Amma kuma an ce da haka ake malanta, da haka ake da'awa, da haka ake wai Islamic movement. What sort of movement is that? Wace irin ƙungiya ce? Wace irin tafiya ce wannan? Za a yi tafiya ta musulunci, ba za a yi karatu ba, sai dai a zo a tara ku, sai a ce muku Yazidu ya yi kaza, ya yi kaza, la'anatullahi alaihi. Sai ka ji karti sun ce Allah amin. Sai ka ga wani ya miƙe yana kuka kamar an daki kanin uban shi, a halin ƙarya ce kaɗai aka bi aka karanta mishi, wadda karanto ta from an unreliable sources. Jama'a, kun gane haɗarin a karanto gurɓataccen tarihi, me yake haifarwa zuwa gare shi? Wato haɗarin ba wai karantawa ba kawai, amma in ka karanta haka, abin da za ka yi tunani shine me? Shine haka rayuwa take, to kai ma bari ka gina ta akan haka. Yanzu mu da muka karanta ingantaccen tarihi game da kakanninmu su Shehu Dan Fodiyo, sai muka dawo muka ce, alright, abin da su Dan Fodiyo suka yi shine me? Karantar da mutane. Don haka sai muka ce to babban aikinmu shine mu tashi mu karantar da mutane. Abin da Dan Fodiyo ya kenan. Don haka da tsogala te mai yawa, tsogala te mai yawa, sai kauce ba su wuri. To da suka biyo shi fa, sai ce bari ya tashi sai kare kanshi. Da ya kare kanshi bayan shekaru, sai ya ce wa Bello, mu dawo mu ci gaba da aikinmu, shine karantar da mutane, don mu ba tashin hankali muka zo ba dama. To haka abin da ka karanta na tarihi ka ƙudurce shi za ka yi aiki da shi. Don haka mu da muka karanta cewa da'awar da su Dan Fodiyo suka yi, sun zo sun kawo ilimi ne, sun kawo alheri da ci gaba a Najeriya, kullum karantar da al'umma muke so mu yi. Su kuma sai suka je suka karanto cewa ai gaba ɗayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya rayu ne tsakanin shi da sahabbai, yana hararsu suna hararar shi, suna kulle mishi yana jin haushinsu, yana la'anta su, yana faɗin baƙaƙen maganganu a kansu, su kuma suna can su ne mishi makirci. Da su Zakzaky suka karanta haka, kullum haka suke. Ina gaya muku hakan ɗin fa ba wai a tsakaninsu da sauran musulmi ba, har isu isu. In ka je ka same su isu isu ɗin ma haka suke kulle kansu wannan bala'in. Saboda ai haka suka karanta cewa shi ma mai gidan tafiyar na farko Annabi haka ya zauna da nashi jama'a. Saboda haka kullum Zakzaky yana cikin yaya zai waɗannan yaran ya samu ya waske sharrunsu, su kuma suna tunanin ya za su yi su gano wane kulli yake musu. Saboda haka suka karanta. Ina son ne a nan in fito muku game da sharrin karanta gurɓataccen tarihi, me yake haifarwa. Allah ya kiyaye. Sai malam ya ce, wala umrullahi ko wala amrullahi kazabu. Ya ce na rantse da Allah ƙarya.